Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanta muku littafin nan Mazan Jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. To dan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya daidai inda Sadusa yake ga Sharbila cewa a gobe ne zan raba ki da wannan daji, kuma idan mun isa can bakin kogin Bahar Sufiya za ki rabu da wannan azalumin aljani har abada. Yanzu sai ku zo mu ci gaba da yawatawa a cikin wannan daji har zuwa lokacin da aljani Raugatul Agwana ya buƙata. To ko da gama faɗin hakan, sai Boka Sadusa ya kunna kai zuwa cikin dajin. Cikin sauri Sharbilat ta kama hannun Haliyal ta ja shi suka bi bayan Boka Sadusa. Nan muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Haka dai su Boka Sadusa suka yi ta yawo a cikin dajin Darul Hushoshil Maut. Sharbila ta wuce gaba ta nemi su jagora, har suna mamakin yadda talakanci hanyoyin dajin. Aiko sai suka yi ta ganin abubuwan al'ajabi waɗanda ba su taɓa tsammanin za su gani ba. Abin da suka gani kuwa shine gaba ɗaya bishiyoyin dajin na 'ya'yan itatuwa ne iri-iri, sannan kuma bishiyoyin duk ruwa ne ke zuba daga cikinsu mai haske da daɗin ɗanɗano. Gaba ɗaya dajin a cikin ni'ima yake, kuma kowanne wuri irin tasa ni'imar daban da ta gaba. Da inda mutum ya shiga ba zai ji zafi ba kuma ba zai ji sanyi ba. Sannan a duk inda zaka kwanta wata irin ciyawa ce a lulluɓe mai tsananin laushi, kuma hankali kwance mutum zai kwanciyarsa, babu tunanin wani ƙwaro zai cije shi ko kuma wata muguwar dabba za ta kawo masa hari. Nan take Sadusa, Haliyal da Sharbilat suka tsinko 'ya'yan itatuwa kala-kala masu daɗi, suka samu wuri suka zauna suka kama ce suna hira har sai da suka ƙoshi, sannan suka miƙe suka ci gaba da yawo abin so. Sharbilat dai a wannan rana ji ta tamkar an tsamo ta daga cikin gagarin mawuta an sanya ta a cikin ruwan sanyi saboda farin ciki. Haka dai suka wanzu suna ta yawo har suka gaji suka kwanta suka kama bacci. Al'amarin aljani Raugatul Agwanu kuwa, tunda ya sha wannan giya ya tatil ya kama bacci, bai farka ba sai da dare ya raba. A firgice ya farka, zuciyarsa na dakan uku uku. Cikin hanzari ya miƙe tsaye je ɗauko madubinsa na tsayi ya shafe shi. Nan take ga hoton Sharbil, Sadusa da Halil a cikin dajin a kwance suna ta sharar bacci. Ko da ya ga Sharbilat a cikin cikakkiyar surarta ta mutum sai razana aina, ya kuma tabbatar da cewa lallai Boka Sadusa ya cika hatsabibi, domin shi a tunaninsa ba za a taɓa samun bokan da zai iya karya wannan asiri nasa ba. Nan dai zuciyarsa ta kama sake-sake tana mai gaya masa cewa ai kawai yanzu tunda su Boka Sadusa bacci suke yi, ya je ya kashe su ya ɗauke Sharbilat ya sake mai da ita 'yar mitsitsiya ya sata cikin kejinta. Wata zuciyar kuma ta ce da shi, to idan kuma ka kashe wannan boka, waye zai tserar da kai daga sharrin sarkin da zai mallaki kayan yaƙin mazan jiya? Tabbas idan ka biyo son zuciyarka za ka yi cin dare ɗaya ne kumburin ciki. Zai fi kyau ka tsaya ka ga iya ƙoƙarin da wannan hatsabibin boka zai maka. Haka dai aljani Raugatul Agwano ya ta wasu a cikin zuciyarsa har dai daga ƙarshe yanke shawarar ya jira abin da zai faru a gaba. Kashe gari da sassafe su Boka Sadusa suka farka daga bacci. Kawai sai suka ga aljani Raugatul Agwano zaune a can gefe ɗaya zura musu idanu. Ko da suka tashi zaune sai Raugatul Agwano ya rusuna ga Boka Sadusa ya gaisuwa. Sannan ya dubi Sharbilat ya sake duban Sadusa ya ce, ya shugabana, anya ko ba kai mun gaggawa ba? A ina ganin cewa bai kamata ka mai da Sharbilat zuwa ainihin siffarta ba tun yanzu, tunda ban gamsu da cewar za ka iya warware min matsalata ba. Ko da jan wannan batu sai Boka Sadusa ya martike fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ya daka Raugatul Agwana harara ya ce, shin kai ne ka fi ni sanin abin da ya fi dacewa mi ko kwani ne? Raugatul Agwana ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, ka gafarce ni ya shugaba, na manta ne. Boka Sadusa ya murmushi ya ce, yanzu nake son ka ɗauke mu mu ukun nan domin mu tafi zuwa can sansanin yaƙi, wato can bakin kogin Bahar Sufiya. Ko da jan haka sai idanun Raugatul Agwana suka zazzaro, ya kamu da tsananin tsoro ya ce, haba ya shugabana, ya za ka ce na kai mu zuwa inda ajali yake? Na mai tabbatar maka da cewa masifar da ke bakin kogin Bahar Sufiya a yanzu babu kamar ta a ko'ina a cikin duniya. Ko da jan haka sai Boka Sadusa ya murmushi sannan ya ce, ai ba wai ina nufin mu je har inda ake yaƙin ba ne.
Za ka sauke mu a can bayan kogin nesa da inda ake fafata yaƙin, sannan ka je kai mana leƙen asiri bisa abin da ke faruwa. Abin da nake buƙata kawai shine na gane ɓangaren da suke samun nasara. Da zarar na gano hakan, akwai shirin da zan yi daga inda muke mu ɗauko takobin Saiful Lajara a ƙarƙashin kogin ba tare da sarki da Jali sun sani ba, mu ɓace daga wajen. Kaga kenan sun sha wahalar banza, kuma sun kashe junansu a banza, wato kura da shan bugu, garji da kwashe kuɗi. Ko da Boka Sadusa ya zo na a zancensa, sai aljani Raugatul Agwanu ya ƙura masa idanu cikin alamun rashin yadda, ya shiru yana tunani da nazari. Daga can sai ya ce, kai boka, ni fa ina ganin cewa ka zo min da zance na rainin hankali. Ya za ka ce za ka iya ɗauko takobin Saiful Lijara da ƙarfin sihirinka, alhalin waɗanda suka fi ka ƙarfin sihirin nesa ba kusa ba, sarki Dijalo da sarki Maharaz, tuntuni sun kasa ɗauko ta. Ko da ma ɗayansu ya samu nasarar wannan yaƙi, sai ya sha baƙar wahala kafin ya gano inda takobin take a cikin ƙarƙashin tekun. Kai ni ga yadda ma na samu tarihi cewa aka yi tsaron da ke inda takobin take ya fi gaban hasashen mai hasashe, sai dai abin da ido ya gani kawai. Ko da jin wannan batu sai Boka Sado sai murcike fuskarsa ga aljani Raugatul Agwanu a karo na biyu, sannan ya ce, to shikenan, idan har baka aminta da abin da nake gaya maka ba, sai ka yanke wa kanka hukunci. Ko dai yanzu mu yaƙi juna ni da kai, wanda ya kashe ɗanye abin da ya so, ko kuma mu rabu salin alin, kowa ya kama gabansa. Amma ka sani cewa idan muka rabu salin alin, har abada ka rabu da Gimbiya Sharbilat kenan, ba za ka sake mallakata ba. Lokacin da Boka Sadusa ya zo na azancansa, sai hankalin aljani Raugatul Agawa ne ya dugunzuma ainin fiye da koyaushe, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Nan fa ya kasa zaune kotse, ya rinka kai kawo. Daga can sai ya duba Sadusa ya ce, ka bani sa'a 3 na koma can kogona ne bincike da tunani tukuna. Sadusa ya murmushi ce, je kana baka tsawon sa'a 5 ma. Nan take aljani Raugatul Agawa ne ya ɓace ɓat tamkar ƙiftawa ido. A sannan ne Sharbila ta dubi Boka Sadusa cikin alamun tsoro ta ce, ya kai Abul Haliyal, anya kuwa kana ganin cewa Raugatul Agawanu zai amince ya ɗauke mai kai mu bakin kogin Bahar Sufiya? To wai shin ma meye hikimar ka ta zo mu can ɗin, alhalin ka san cewa sansani ne na mutuwa? Sadusa ya ajiye zuciya sannan ya ce, ki haƙuri ya ki wannan sarki, ki tuna cewa ba mu baki labarin mu ba kamar yadda kika ba mu naki, sakamakon cewar babu isasshen lokaci ne yin haka. Ni dai kawai abin da na sani shine sau tari sai ka tara arada da ka sannan kake fita daga cikin wata masifar. Akwai abin da ya baro mu da ƙasar mu, kuma bukatan mu ba za ta biya ba face mun dangana da bakin tekun Bahar Sufiya inda ake yin wannan yaƙi. Kuma ya kamata ki rungumi ƙaddara har zuwa sa'ad da zamu je can ɗin, ko ba komai dai gara ki mutu a can sansanin yaƙin da dai ki mutu a hannun wannan azalumin aljani. Ko da jin wannan batu sai Sharbila ta jinjina kai ta shiru, bata ƙara cewa komai ba. A can gidan sarautar sarki Dijalu kuwa, tun daga ranar da kuyanga Lazima ta tafi neman hanyar da Gimbiya Hursiya za ta samu damar komawa sansanin yaƙi a cikin kwanaki kaɗan, bata dawo ba har kwanaki biyun da aka ɗeban mata suka cika. A daren kwana na biyun ne hankalin Gimbiya Hursiya dugunzuma ainihin ta kasa zaune ko tsaye. Nan take idanunta suka ciko da ƙwalla, suka fara zubar da hawaye, domin ta saddakar da cewar har abada ba za ta sake ganin ɗan uwanta sarki Dijali ba. Babu abin da yake ƙara fusata ta face a duk sa'ad da ta leƙa wajen turakarta ta cikin taga, sai ta hango aljani Barzari yana shawagi a saman turakar yana kewaya ta don tabbatar da tsaro. Wato dai ta san cewa gadin ta yake, babu yadda za a yi wani ya iya zuwa ya tafi da ita ba tare da ya gani ba. Gimbiya Hursiya na cikin wannan hali ne ta juya alamar takun sawo an nufo ƙofar turakar tata. Kawai sai ta zuba idanu akan ƙofar shigowar. Abinda ta sani shine ko ma wane ne ya taho, in dai bai kasance ɗaya daga cikin kuyanginta ba ko bayanta, aljani Barzaru ba zai bar shi shigo ba. Ashe ba wani ba ne ya durfafo turakar tata ba face kuyanga Lazimat, riƙe da wani jamfare mai ƙanshin gaske bisa faranti. Yayin da ya rage bai fi saura taku 5 ba tsakanin kuyanga Lazimat da ƙofar turakar Gimbiya, sai kawai ta ga aljani Barzaru ya faɗo jab a gabanta. Ko zo wata wata dube shi a fusace ta ce, me haka zaka sha gabana alhalin ka sani na san ka?
Koko ne baƙuwa ce a gidan nan? Aljani Barzaro ya ɗaga mata tsawa wacce ta sa hanjin cikin ta ya kaɗa. Hannun ta ya kama karkarwa har farantin da ke hannun ta ya faɗi ƙasa, ta sauri ta ɗauke shi. Barzaro ya dubi wannan fure da ke kan farantin da kyau, sannan ya dubi ƙwayar idanun Lazimat ko zai ga alamar rashin gaskiya a tare da ita. Sannan ya ce, ke tsohon makira, ni fa ban yarda da ke ba. Ina kyautata zaton cewa akwai wani ƙullin ɓoye da kuke shiryawa ke da Gimbiya. Shin ba ku san cewa ina lura da dukkan motsin ku ba? 'Yan kwanaki biyu kenan rabanki da ki zo turakar Gimbiya, alhalin kullum kuna tare, ba ku taɓa rabuwa ba sai sa'ad da sarki ya tafi da Gimbiya bakin tekun Bahar Sufiya. Lallai akwai alamar cewa ta tura ki ne ki mata wani aikin na sirri. Yanzu kin da kammala aikin ne, don haka ban yarda da wannan fure da kika kawo mata ba. Ba ni shi nan na ƙone shi. Har aljani Barzaro ya yi yunƙura zai ɗauke furen, sai ya jiyo murya Gimbiya Hursiya tana mai daka masa tsawa. Ba shiri ya janye hannunsa. Nan take Hursiya ta dako ƙofar turakar ta fito waje cikin tsananin fusata, ta dubi aljani Barzaro ta ce, au saboda samun dama shine za ka wuce gona da iri a cikin aikin naka na gadi na? Shin ka manta ne cewar tun ina yarinya ƙarama babu abin da nake so sama da jamfure? Ka sani cewa labari ne zo min cewa an samu sabon samfurin jamfure a can birnin Zandal. Shine na aike ta ta je ta siyo min shi. Kuma ka san cewa dole ne mutum ya shafe kwana 2 kafin ya je birnin Zandal ya dawo. Ka dubi wannan fure da kyau ka gani. Za ka ga cewa ya sha bamban da irin sauran jajayen furen da ake kamun. Ko da jin haka sai aljani Barzaru ya kura wannan fure idanu. Nan take ko ya ga lalle fure ne na daban, domin bai kasance jazalla ba, akwai ratsin ruwan ɗorawa jikinsa. Ko daga na haka sai zube ƙasa a gaban Gimbiya kama tuba. Ko kallonsa Gimbiya ba ce ba, ta kama hannun kuyanga Lazima ta ja ta zuwa cikin turakar suka rufe ƙofa suka kulle. A sannan ne aljani Barzari ya miƙe tsaye buɗe fuka-fukansa ya sama, yana mai ci gaba da shawagi, yana kewaye saman turakar ta Gimbiya don tabbatar da tsaro. Abinda bai sani ba shine an kulle ƙofa da ɓarawo, kuma ba wani ba ne ɓarawon face wannan jamfure wanda kuyanga Lazima ta shiga da shi cikin turakar Gimbiya. Lokacin da Gimbiya Hursiya ta ja kuyanga Lazima zuwa cikin turakarta, sai suka shige har can cikin ɗakin barcinta. Suna shiga sai Lazima ta rufe ƙofar ɗakin har ma da tagogin, sannan ta fito da wani turaren wuta na tsafi daga cikin aljihun rigarta. Take turaren wuta ya kunna kansa, hayaƙin sai ya cika ɗakin gaba ɗaya, kamar hazo ne ya shigo ɗakin. Faruwa hakan ke da wuya sai wannan jamfure da ke kan farantin wanda Lazima ta zo da shi ya rikide ya zama wani ɗan wadan aljani mai kwalelan kai wanda tsawonsa bai wuce kamu biyu ba. Tunda Gimbiya Hursiya ta zo duniya ba ta taɓa ganin mitsitsin wada kamar sa ba, sai ka ce yar tsana. Yana da kwalakwalan idanu kamar na mujiya, hancinsa kuwa wawa keke ne kamar azara kwai a ciki. Yana da ɗan mitsitsin baki tamkar ƙwallon dabino ba zai iya shigewa ba. Ƙafafuwansa ko 'yan dugul-dugul ne kamar na agwagi. Ko da bayyana wannan wadan aljani sai Gimbiya Hursiya ta ja da baya cikin sauri tana mai faɗa kan gadonta kamar za ta ƙwalla ihu. Cikin tsananin razana ta dubi kuyanga Lazima ta ce, saboda me zaki je ki nemo min wannan aljani mai ban tsoro haka? Ko da jin wannan tambaya sai kuyanga Lazima ta murmushi sannan ta ce, ya shugabata, ai wannan aljani ba mai cutarwa bane, kawai dai halittarsa ce haka. Nan take dan wada ya daka tsalle da kan farantin da yake, ya dire ƙasa dab da gadon Gimbiya ya sujada gare ta yace, suna na Boka Radiyan Ibn Zailur, ina zaune a can nahiyar da ke kudancin taku ne. Sako ya riske ni cewar kina neman wanda zai kai ki can sansanin yaƙi na tekun Bahar Sufiya. Shi yasa na taso da kaina na zo domin na biya miki wannan buƙata, amma bisa sharaɗi guda. Ko da jin wannan jawabi sai Gimbiya Hursiya ta tashi zaune tana mai gyara zama, sannan ta dubi Boka Radiyan cikin murmushi ta ce, ina sauraron ka ya kai wannan babban boka. Radiyan ya gyara murya sannan ya ce, a halin yanzu na yi bincike na gano cewa a duk faɗin duniya babu wani aljani da zai iya zuwa bakin kogin Bahar Sufiya cikin 'yan kwanaki kaɗan kafin a gama gagarumin yaƙin da ake fafatawa a can face aljani ɗaya wanda ake kira da suna Rogatul Agwano, wanda ke zaune a can dajin Darul Hushushul Maut.
Daji ne wanda sama da shekaru 7 baya mutane, aljanu, dabbobi da tsuntsaye da ƙwari suka daina shiga ko wanzuwa cikinsa. Amma a halin yanzu wani takadarin boka da ke nan garin mai suna Sadusa ya karya kofin da ke dajin, ya shiga har ya sa da aljani Raugatul Agawanu, kuma sun samu fahimtar juna. Raugatul Agawanu zai ɗauke shi a gobe su tafi zuwa bakin kogin na Bahar Sufiya. Zan iya kai ki can dajin Darul Hushushul Maut a yau ɗin a cikin abin da bai wuce sa'a 5 ba. Kuma za mu samu shiga dajin ne a sirrance ba tare da mun bari su aljani Raugatul Agawanu sun gan mu ko sun ji motsin mu ba. Ni da ke za mu shiga cikin kunna aljani Raugatul Agawanu ne mai zaman mu a ciki a lokacin da yake bacci. Ba zai taɓa sanin da zaman mu ba a cikin kunnen nasa, muddin za mu jure yi masa susa kunne, domin a duniya babu abin da yake sa shi ya manta da komai face susa kunne. A haka za a tafi da mu zuwa bakin tekun Bahar Sufiya ba sani ba. Sharaɗin da ke tsakanina da ke shine ba zan yadda na kai ki inda aljani Raugatul Agawana yake ba face kin yi alƙawari cewar idan ɗan uwanki Sarki Dijjalu ya samu nasarar cin yaƙi kuma ya ɗauko takobin Saiful Lajara, za ki sa ya maishe na ɗaya daga cikin manyan fadawansa na hannun dama. Lokacin da Boka Radiyan ya zo na a jawabinsa, sai hankalin Gimbiya Hursi ya dugunzuma. Ta yi shiru tana tunani da nazarin al'amarin, ta rasa abin da za ta ce. Daga can sai ta ɗago kai ta dubi Boka Radiyan ta ce, ya kai wannan boka, kai sani cewa ina da waɗansu 'yan tambayoyi a gare ka kafin na aminta da kai. Da farko dai ina son ka gaya min dalilin da ya sa Boka Sadusa ya je ya haɗa kai da aljani Raugatul Agawanu domin ya je sansanin yaƙi. Tambaya ta biyu ita ce, ta yaya kake tunanin za ka iya fitar da ni daga cikin gidan sarautar nan har ka kai ni dajin Darul Hushushul Maut, alhalin aljani Barzari na shawagi a saman turakata yana gadi na? Tambaya ta uku, wacce ita ce ta ƙarshe, ya za a yi wa aljani Raugatul Agawanu susa a kunnensa ba tare da ya gane cewa akwai bakin halittu a cikin kunnen nasa ba? Sa'ad da Boka Radiyan ya ji wannan tambaya, sai ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya haɗe rai ya ce, ya ke wannan ya sarki, ki sani cewa haƙiƙa aiki sai mai shi. Dangane da tambayar ki ta farko, amsar ta ita ce fadawan ɗan uwanki suna son su gaje karagar mulkinsa idan har ya zamana cewa bai samu nasarar cin yaƙi ba a bakin tekun Bahar Sufiya. Domin su je su ga halin da ake ciki a sansanin yaƙin ne Boka Sadusa ya nemi haɗin kan aljani Raugatul Agwanu, tunda shi kaɗai ne zai iya zuwa can ɗin. Dangane da tambayar ki ta biyu ko ita ce, yadda na shigo gidan nan ba tare da aljani Barzari ya ganni ba, haka ke ma za ki fita. Sai tambayar ki ta uku, wacce ita ce ta ƙarshe, amsar ta ita ce a duk jikin aljani Raugatul Agwanu babu inda ya fi girma da nauyi sama da kunnuwansa guda biyu. Na haka idan muka shiga cikinsu, tamkar a ɗauki ƴar ƙaramar tsakuwa ne a jefa a cikin rijiya gaba dubu. Ba zai ji sa'ad da za mu shiga ba, kuma da zarar mun fare masa wannan susa, zai samu cikakken nutsuwar da zai azababban gudu a sararin samaniya har mu isa bakin kogin Bahar Sufiya cikin sa'o'i kaɗan. Yanzu dai idan kin shirya za mu tafi. Cikin murna Gimbiya Hursiya ta ce, ai ni ba da wani shiri sai naka. Kafin ta gama rufe bakinta, tuni Boka Radiyan ya nuni da hannunsa na hagu gare ta. Lokaci guda shi da ita suka rikide suka zama wannan jamfure guda ɗaya kawai. Sai kuyanga Lazimat ta sunkuya ta ɗauki wannan fure ta ɗora shi akan farantin, ta fita daga cikin turakar Gimbiya riƙe da farantin. Tana fitowa sai ta ga aljani Barzaro tsulum a gabanta, fuskar sa amurtike babu alama annuri. Nan take daka mata tsawa, ta firgita ainin har ta saki fitsari a tsaye bata sani ba. Hannunta ya kama rawa, farantin da ke hannunta ya rinka jujjuyawa kamar za ta sake shi ya faɗi. Aljani Barzaru ya dubi wannan jamfure da ke hannunta, sannan ya dube ta cikin alamun rashin yadda ya ce, ina ma'anar fitowa da wannan jamfure yanzu alhalin ɗazun nan kika shiga da shi? Kuyanga Lazima ta buɗe baki, murya tana rawa ta ce, ai Gimbiya ce ta ce ba ta son wannan kalar, sai dai na mayar da shi na canjo da irin wanda aka saba kawo mata. Barzari ya ce, to me yasa kuke gudanar da wannan al'amari yanzu a cikin wannan dare maimakon ku zartar da shi da safe? Lazima ta ce, ai ka san cewa yanzu duk abin da Gimbiya take so shi take yi, tunda sarki baya nan. Duk umarnin da ta bayar shi ake bi a zauna lafiya. Ko da haka sai aljani Barzaro ya gyaɗa kai ya ce, tabbas kin yi gaskiya, amma dai ni yanzu ba zan amince da ke ba.
Face mun koma tare da ke cikin turakar Gimbiya, na ganta da idanuna. Ko da jin wannan batu sai hankalin kuyanga Lazima da dugunzuma ainin fiye da koyaushe. Alamomin tsoro da rashin gaskiya suka bayyana ƙarara akan fuskarta. Ko daga naka sai aljani Barzaru ya tunkuɗe ƙiyata suka koma cikin turakar Gimbiya. Suka wuce kai tsaye zuwa cikin ɗakin baccinta. Ko da suka tura ƙofar sai suka yi arba da Gimbiya Hursiya kwance akan gadonta tana ta bacci. Al'amarin da ya matuƙar ɗaure aljani Barzari kai kenan, ya cika da tsananin mamaki. Ita kuwa kuyanga Lazimat sai ta samu nutsuwa ta kama murmushi. Nan take suka juyo da baya kafin su fice daga cikin ɗakin ta na Gimbiya Hursiya, wacce ke kwance akan gado tana barci, ta rikide ta zama hayaƙi. Hayaƙin ya shige cikin wannan jamfure da ke hannun Lazimat ba tare da aljani Barzaru ya lura ba. Wannan shine abin da ya faru a birnin Sarki Dijalo bayan Gimbiya Hursiya ta samu hanyar da za ta sake koma can sansanin yaƙi domin ta sake saduwa da ɗan uwanta Sarki Dijalo. A can sansanin yaƙi kuwa ba a sake fitowa filin daga ba sai bayan cikar kwanaki 3. Da sassafe kowane ɓangare suka fito, aka yi sahu-sahu ana fuskantar juna, aka baiwa tekun Bahar su fiye baya. Wannan karan sai gashi su ma gaba ɗayan dakarun aljanu sun sauko ƙasa bisa turba sun fuskanci junansu. Rundunar Sarki Maharas na kallon gabas, su kuma rundunar Sarki Dijalo sun ba yamma baya, kowa sai muzura yake yi. Gurnani da hutun dakarun aljanu kaɗai ya isa ya firgita mutum ya tsure da gudawa, balle kuma idan ya ga tsananin yawansu da kwarjininsu. A ɓangaren bil'adama kuwa dakarun kowane ɓangare sun yi sabuwar gagarumar shigar yaƙi fiye da wadda suka yi a karon farko da karo na biyu a yaƙin. Kuma kowace runduna ta fito ne a fusace da nufin a yi ta ta ƙare a yau, waɗanda ke da sa'a su samu nasara. Ba tare da shakkar komai ba jarumi Imnal ya fuskanci Sarki Dijalo, shi ko Sarki Maharas sai ya fuskanci wani babban jarumi mayaƙi na Sarki Dijalo wanda ya fi kowa ƙoƙari a wancan karo na biyu da aka fafata. Sarki Dijalo ya dubi jarumi Imnal a wulaƙance cikin raini, sannan ya dubi Sarki Maharas ya bushe da mahaukaciyar dariya ya ce, yau zan kashe ɗaya a gaban ubansa, sannan ne wa uban mugun kisan gilla irin wanda ba a taɓa yi wani mahaluki ba. Kafin Sarki Dijalo ya gama rufe bakinsa, tuni jarumi Imnal ya tara numfashinsa cikin ɗaga murya da tsawa ya ce, kai tsohon azalimi, ƙarya ka tasha ƙarya. Na rantse da ƙaunar da nake wa mahaifina marigayi, yau sai na kashe ka da hannuna kamar yadda ka kashe mahaifina, domin na rushe mugun nufinka na son ka mallaki kayan yaƙin mazan jiya, domin ka ci gaba da mulkin zalunci a doron ƙasa. Ko da jin haka sai Dijalo ya sake tuntsirewa da dariyar mugunta a karo na biyu, sannan ya ce, ai shi kenan, inda babu ƙasa ana yake gardama kokawa, kuma ga fili ga mai doki, sai aka sa tseren mu gani. Yau fa ba gudu ba ja da ba, ba za a busa ƙahon tsaye da yaƙi ba har sai dole ɓangare guda ya samu nasarar murƙushe ɗaya ɓangaren. A yau babu batun mutum da mutum ko aljan da aljan, babu batun da tsafi ko babu tsafi. Da abin da mutum yake takama da shi to ya amfani da shi, tun da yau ne karo na ƙarshe. Da jin wannan jawabi sai Sarki Maharas ya murmushin murna ya ce, abin nema ya samu, tunda mata falke ta haifi jaki. Tunda ka zaɓi hakan ni ma na amince, mu je zuwa mahaukaci a hukura. Nan take wani shirgegen aljani mai siffar batoyi daga ɓangaren dakarun Sarki Dijalo ya ɗaga wani narkeken ƙaho ya busa. Ƙarar bushin ƙahon ta cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa, har ruwan teku ya kama tambal-tambal kamar zai ambaliya ya cinye duk abin da ke wajen. Ko da mayaka suka ji sautin wannan ƙaho sai aka zabura aka ruga da gudu daga kowane ɓangare. Woho, ƙarar sawayen mutane da aljanu ya cika kunnuwa saboda dudumniya, kuma ya haddasa ƙaramar girgizar ƙasa. Ihun mazaje kuwa da ƙarajin aljanu ya haifar da ruɗewar duk wata halitta da ke dajin gaba ɗaya, har da wacce take cikin ƙarƙashin tekun Bahar Sufiya. Lokacin da rundunonin biyu suka gwamutse kuwa sai aka rugunzume da azababban yaƙi na gaban tashin hankali, domin nan take kasuwar ɗiban rayuka ta kama ci. Sai dai kaga aljani ya ɗaga ƙafa ya talatse bil adama 50 a lokaci guda. Ko da Sarki Dijali da Sarki Maharaz suka ga an fara asarar rayukan bil adama daga kowane ɓangare, sai kowannensu ya fara amfani da ƙarfin sihirinsa na ƙone aljanin abokan gaba. Wayyo! Nan fa gaba ɗaya aljanun da ke sansanin suka rena jaruntakarsu gami da ƙarfin sihirinsu, domin duk ya tashi a banza.
Sai dai kaga aljani ya kama da wuta yana ihu yana gudu domin ya faɗa cikin tekun Bahar Sufiya, amma kafin ya kai bakin tekun tuni ya ƙone kurmas, hatta ƙasusuwan jikinsa sai sun ruburbushi sun zama toka. Babu abin da zai ba mutum tausayi face yanayin mutuwar da suke yi, domin da farko dai sai sun fara kumbura sun yi santum yayin da wutar ta fara cin jikinsu, sannan sai kaga idanuwansu suna bullutsowa su faɗo ƙasa. Daga nan kuma sai cikin ya fashe, kayan cikinsu su zubo. Da sun fara ƙoƙarin gudu kuwa sai kaga sassan jikinsu na guntulewa yana faɗuwa ƙasa. A haka har sai sun narke gaba ɗaya sun zama toka. Sai da suka shafe sa'a 7 ana wannan baƙin gumurzu, su ma mutane suna nasu yaƙin, kuma kowane ɓangare suna asarar rayuka. Duk inda jarumi Imnal ya kutsa cikin rundunar sarki Dujjali ta Bil'adama, sai dai kaga mazaje na zube a ƙasa tamkar ana sassabe a gona. Saboda Imnal ya fito wannan yaƙi ne a fusace, da takobi biyu yake amfani, don haka nan da nan jikinsa gaba ɗaya rine da jini. Ko da sa'a 7 ta cika sai ya zama na cewa gaba ɗayan dakarun aljanu sun ƙare, babu ko guda ɗaya a wajen. Don haka sai aka daina jin ƙarajinsu. Hakan ce ta sa kowane ɓangare suka janye, aka ja da baya, aka yi cirko-cirko ana haki da kallon juna. A sannan ne kowane ɓangare ya gano irin mummunar ɓarnar da aka yi masa. Su kansu dakarun na bil'adama na kowane ɓangare an kashe kimanin kaso 70 daga cikin 100. Tarin gawawakin da ke zuba a ƙasa kuwa wasu kan wasu har sun yi tsiri a sama har ya ninka na wancan karan. A sauraron mu a nan za mu sa aya cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na 4, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. A nan ne Muhammad Umar kai gama na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.